Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sojojin Najeriya su yi nasarar kashe wasu mutum biyu da ake zargi 'yan bindiga ne yayin wata arangama da suka yi a jihar Kaduna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dakarun Najeriya ƙarƙashin Operation Fansan Yamma sun kashe wasu mutane biyu da ake zargi 'yan bindiga ne a jihar Kaduna. Sun kama wasu huɗu da kwato dabbobi da aka sace a jerin hare-haren haɗin gwiwa da suka gudanar a faɗin jihar Kaduna. Legit ta tattaro bayanin game da farmakin da dakarun Najeriya suka kai ne a wani sako da rundunar sojin ƙasar ta wallafa a shafinta na X. Ayyukan da aka gudanar tsakanin ranakun 20 zuwa 21 ga watan Yunin 2026 sun kai ga kwato makamai, harsashai, babura, na'urorin lantarki da hukumomin soja suka ce suna ɗauke da hujjoji da ake alakanta waɗanda aka kama da ayyukan 'yan bindiga da ta'addanci. A cewar rundunar sojin, an fara aikin ne a ranar 20 ga watan Yuni bayan samun sahihan bayanan sirri kan satar shanu a wani yanki da ke jihar Kaduna. Dakarun sun yi gaggawar kai ɗauki tare da tsare wanda ake zargi yayin da suke ƙoƙarin tserewa, lamarin da ya haifar da musayar wuta inda aka kashe 'yan bindiga biyu da ake zargi. Jami'an tsaro da suka kai farmaki sun kuma kwato dabbobi da aka sace, makamai da harsashe tare da daƙile shirin aikata laifi. Sai dai hukumomin soja sun bayyana cewa farar hula guda ɗaya ya rasa ransa a yayin wannan lamarin sakamakon abin da suka ce ya samo asali daga ayyukan 'yan bindigar. A wani aiki na daban da aka gudanar a wannan rana, dakarun da ke sintiri da daddare sun kama wasu mutane biyu da ake zargi 'yan bindiga ne. Binciken da aka gudanar a kansu ya gano wasu bayanai da ke cikin na'urorin lantarki da ke alakanta su da ayyukan ta'addanci da 'yan bindiga a yankin. Jaridar Vanguard ta wallafa cewa an tsare waɗanda ake zargi kuma ana ci gaba da gudanar da bincike a kansu a halin yanzu. A ranar 21 ga watan Yuni, dakarun sun ci gaba da farmaki inda suka yi karo da wasu masu ɗauke da makamai waɗanda suka tsere zuwa cikin daji sakamakon matsin lamba da sojoji suka yi. Sojojin sun bi sawunsu inda daga bisani suka kama wasu mutane biyu da ake zargin masu leken asirin 'yan bindiga ne, waɗanda ake zargi suna da kungiyoyi masu alakanta da laifuffukan bayanan sirri. Raro ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.